Kuma suke taƙaita ikon Allah, suka mayar da addinin musulunci kamar wani addini ne na ɗan adam, na mutum, wanda za a iya hangowa ƙarshen rahamarsa ko ƙarshen falalarsa. Ya kamata su nutsu su daina wannan. In kana zatar mutum, ba ma zato ba, kana tabbata wannan mutum ɗan wuta ne, to baka sani ba, a wata sallar gawa wacce aka yi, ko da shi yana can yana kwance a ɗakinsa, ko yana kwance a wani gurin, ko yana cikin yin saɓo, ko yana gidan giya, ko yana gidan karuwa, nan kuma ana addu'a, shi ko musulmi ne. A wata jana'iza wacce aka yi a garin, aka zo an ce Allahumma ghfir li hayyina, shi mai rai ne yana kuma ciki. Idan Allah ya ce na karɓa, shikenan, har na ko ina, har na masallaci, har na gidan giya. Bai kamata mutane su riƙa munin zato suna taƙaice rahama ga kansu su kaɗai ba, ko ga waɗansu mutane tsirari. Kuma duk jiyin da za a yi kace za ka kutsa ka shiga, su ce a'a, sai ka canza sunanka tukunna, sai ka zama ɗan kaza, kuma sai mun baka identity card, to sannan ne. To Allah shi kuma manzala ce gaba ɗaya ma kai, da masu ran da matattun da yaran da manyan da wanda yake nan da wanda ma baya nan, ban musamman menene yake ba, a gafarta masa gaba ki ɗaya. Ga ibuna ba mu san me yake ba, gara shahid na ka ina ganin ka, ina kuna gani na. To amma wanda baya nan muka san ina yake, yana gidan giya ne, yana masallaci ne, sallah yake yi, yana cikin zina a halin yanzu sanda ake wannan addu'a, ko yana luwaɗi, ko yana sata, ko yana munafici, ko yana ƙarya, ko yana cin hanci. Mutum da wa'annan abubuwa saɓo ne, ba sa fitar da mutum mutuƙar ya ce ashhadu Allah ilaha illa wa ashhadu anna muhammadan, mutuƙar yana sallah. Lokacin da sahabbai suka ce to ai irin wa'annan shugabannin kamata ya wato mu yi fito na fito, sai wanzan ce a'a, ma aqamus salata, mutuƙar dai suna sallah shikenan ku ƙyale su duk abin da suke. Suka ne fa in tabu wa aqamus salata fa kallu sabilahu, kuma suka duba suke yin sallah sai ku ƙyale su kawai. To in tabu wa aqamus salata fa ikhwanukum fi din, yan uwanku ne a cikin addini. So tauba Allah ya faɗi wannan ba. Mala ai wato falalar Allah, wanda ijahilci Allah, ijahilci falalarsa, ko dai da gangan ko kuma a haka nan malamin sa ya gaya masa, to shine yake irin waɗannan abubuwa. Ka zo ka ce a waɗansu mutane iri kaza su wannan kafirai ne, kai gara Fir'auna da su, gara Hamana, gara Ƙaruna, gara waye ne, gara Namarud, saboda su shirkar tasu ta yanzu ba irin ta da bace. Su waɗancan in sun ji wahala sai su koma ga Allah, in sun ji ni'ima sai su koma kafirci. Amma wai mushrikan yanzu suna fa wai fa nufin fa wai yan ɗariƙa kenan, su a halin wahalar da a halin kuncin duka shirka suke. In ka ce to mai sallah, mai azumi, mai zakka, mai hajji, mai masallaci, mai rubutun Qur'ani da ka mai karanta hadisan manzo Allah, ka ce da shi mushriki, to me zaka ce kuma da mai bautar tsumburbura? Me zaka ce da mai bautar dashi? Me zaka ce da mai bauta wa shuri? Me zaka ce da wanda yake bauta a tsafin gidansu? Me zaka ce da wanda yake saka zinar irin ɗamarar nan ya shiga coci? Me zaka saka da mai cross a wuyansa? Muhimmi, me zaka gaya masa? Musulmi, mumini, dole dai sai dai a wannan tsarin, ko musulmi ko mumini ko kuma muhusini. Babu yadda za a yi ka ce bayan musulunci da kafirci akwai wani abun kuma a tsakiya wanda kai kago. Wancan wanda Allah ta'ala ya faɗa, ya faɗa wannan na munafukai, to har su ma a musulmi suke ai.
Allah ta'ala bai fallasa su ba, haka ake musu komai yadda ake wa musulmi, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ko da mutuwa suka yi musu sallah, ya je kabarin su har sai dukuna da aka hana su, hana shi. To haka, to